Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake dawo da mu wannan waje mai albarka. Abin da dai muka dan samu gashi nan a gaban ku kun gani, wanda akalla zai dan tallafa wajen samun abin da za a dan ci, ya sauwaƙe a cikin azumi, ya sauwaƙe wasu abubuwa ko wahalhalu da zai zo a cikin azumi na wajen neman abinci da sauransu. Ko ba a ci ne a samu a yi ibada yadda ya kamata. Akwai kuma 20,000 da yake gashi na an miƙa, 20,000 da za a siya mai ko magi da gishiri inda za a haɗa dai a samu a ci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa daga gare mu.
Mu ma ba muna da shi bane, ƙoƙari ne na jama'a da aka tara. Mu dai mu muka iya zuwa nan, amma akwai mafiyanmu suna can, wanda kuma insha Allah ba za ta gagara ba. Yanda muka fara nan, muna roƙon Allah, Allah ya sa mu iya ci gaba da abin da muka fara. Da mun samu a sa ma addu'a, saboda mu ma sai mun samu mu kawo muku, ko ba haka ba? Yawwa, to alhamdulillah.
Ko bane kaga wannan abincin da aka kawo zai taimaka sosai. Kaga da wata azumi, maimakon yara su kai da dawa wurin barace barace, da su tsaya su mai da hankalin su wurin ibada, tunda akwai abincin za a dafa musu su ci, ga kuma gudunmawa da aka bayar na kuɗi duka wanda za a sai kayan miya. Kaga wannan za su tsaya su ta bautan Allah, a ta bautan Allah, tun daga kwanda in kana da da zaka ci a je a gida, to kaga hankalinka a kwance, zaka bauta ma Ubangiji ba tare da wani fargaba ba. So haka mun gode ma wannan ƙungiya, Allah ƙara ba wannan ƙungiya ɗaukaka. Masu hannu da shuni, kaga inda ya kamata ku zo ku investing kenan. Don gaskiya idan mutum ya sauki kuɗi ya sa a wannan ƙungiya, to gaskiya ya taimaka ma aikin Ubangiji. Domin ka haɓaka wannan ƙungiya, yara ɗin nan da suke karatu ɗin nan, in ka taimaka musu, baka san ladan da zaka samu ba. A maimakon ka je kana kashe kuɗin ka wani wuri na banza, ga inda zaka zo ka yi aikin Allah ka samu lada.
Allah ya ba mu da lafiya da jin daɗin mu ci a ci abincin nan su ji daɗin sa sosai. Ya Allah ya sa kuma ku karatu da ke ku sa mu addu'a kuma, don wasu ma ba su da lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya kawo mu lafiya, ya mu koma lafiya. Mun gode sosai.
Nuran ala nuran akan wannan ƙungiya, naran ala nuran akan wannan ƙungiya. Ya hadallahu liruhi man yasha wa rabbuhu salan, wallahu bi kulli shay'in alim. Alhamdulillah rabbil alamin, wa afdalus salatu wa antum taslima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa radiyallahu anhu sadati tabi'in wal ulama wa amil wa imata arba'ati mujtahidi wa muqallidi bi sani ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Su ma Allah ka dafa masu. Dama abun da ke hana mu karatu kenan. To yanzu gashi ga abinci muna kallo yanzu. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Za mu azumi cikin wadata, za mu azumi, za mu bauta Allah insha Allahu. Din daga abinci ya zo mana har gida. Muna fatan wannan ƙungiya Allah ka ɗaukaka ta, mu ma Allah ka ƙara mana niyya. Abin da suke ƙudiri, Ubangiji Allah ka sa su cimma burinsu. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ƙara mata zaman lafiya. A duk inda ake tashin hankali a ƙasa ƙasa ƙasa, Ubangiji Allah kwantar musu da hankali. Inda suke nufin su tattallafa, Ubangiji Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su. Mu ma muna taya su da addu'a, Ubangiji Allah ka buɗa muku. Mun gode, alhamdulillah.
Saboda mun yi murnan da jin cewa su yaran garin nan, almajiran garin nan, su ba sa bara. To mu wannan ƙungiyar na Gajiya Foundation, mu daman abin da muke so mu ga in yana yiwuwa a bari shine bara, ba karatun Kur'ani ba. Mu ba mu ce kada a yi karatun Kur'ani ba. Baran da yara da suke yi shine Muke ganin bai dace ba, saboda a garin baran nan ba halin da ba sa shiga. Za a ɗauko yaro daga wani gari mai nisa a kai shi wani gari karatu. Tsakanin da nisa, ba iyayen shi, iyayen shi ba san abin da yake ciki ba. Amma in ka bar yaronka a kusa da kai yana karatu, za ka iya kula da shi. To mu maganan da muke yi kenan, kuma muke jawo hankalin iyaye akan cewa a daina kai yara karatu a nesa, a bar yara su yi karatu a inda suke. In bara ne ma, in za ka yi, ka yi a garinku. Amma baran ma inda hali, in kana da sana'a, ai ba za ka yi bara ba. Saboda idan mutum ya tashi daga karatun safe, zai iya zuwa koyon sana'a, ko da na awa 2 ne. Idan ya je wajen koyon sana'an nan ya gama, sai ya zo ya ci gaba da harkokinsa. Kuma in ya koyi sana'an nan, muna ga zai iya ciyar da kansa. Saboda ko rake kake sayarwa, za ka iya ciyar da kanka. Ko koyon kafinta kai, ka koyi sana'a, kana samun aiki, za ka iya ciyar da kanka. To mu muna so mu faɗakar da jama'a akan wannan bara da yara suke yi, kan cewa su daina zuwa bara, maimakon bara su koyi sana'a. Iyaye kuma su daina kai 'ya'yansu nesa karatu, saboda a garin zuwa karatun nan suna koyon halayen da bai dace ba da yawa, kuma suna shiga halayen da bai dace ba sosai. To alhamdulillah, mu muna da labarin kan cewa wannan garin su ba sa kai yaransu bara nesa. Saboda haka muna so mu jawo hankalinsu, mu nemi koya musu sana'ar da in suka gama tashi daga karatu za su yi sana'an nan, kuma sana'an nan zai zo ya zama musu, in yi albarka, hanyar samun cin abincinsu, ba sai sun yi bara ba. To abin da muke kiran iyaye da malamai da kuma yara a kai kenan.
Tunda har Allah ya kawo sauƙi, yaran da suke nan ba su zuwa su yi bara, sai dai su zauna su yi karatu. To alhamdulillah, insha Allah da ƙarfin Allah za a zo bayan mun tattauna da su, mun ji kowa abin da yake sha'awan yi na ɓangaren koyon sana'a. Za a kawo wanda za su koya musu sana'a, sannan su koyi sana'a, abin da za su yi dogaro da shi, har ma wani har ma su tallafa ma wasu a ciki.
Mu raba ma yaran da kuma iyaye mata in akwai. Akwai shinkafa da muka kawo wanda muke so mu ɗan ba su saboda tallafin watan azumi shine.
Mun gode da zuwan naku, Allah kuma ya ƙara mana alheri. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda ku zo lafiya, Allah sa ku koma lafiya. Kuma wannan abu na alheri, Allah ya tabbatar mana da shi. Mu dama abin da mun gaji iyayenmu da kakanninmu, iyaka mu yi karatu, mu je mu yi noma, amma ba mu saba bara ba. Abin da mun gado shi kenan. Saboda haka mu ba wannan bara ba.
Mu ma musulmai 'yan uwanku ne, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi da musulmi ɗan uwan juna ne, ko ba haka ba? Dukan mu tsakaninmu da ku ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah, ko? Yawwa. To mun zo muku ziyara ne dama abin da ya shafi 'ya'yanmu, don muna bibiya ne a ƙarƙashin ƙungiyarmu yara masu karatun allo. Mun gane cewa wasu suna zuwa bara. To mu yara su fita su je su yi baran nan shine ba ma so. Ba wai ba ma so su yi karatun allo ba, don karatun Alkur'ani shine gaba da komai. Duk wani ilimi sai bayan ka samu Kur'ani zaka bibi sauran ilimin, ko ba haka ba? To da muka ji labarin wannan gari, Shine muka zo kwanakin baya, da muka zo kuma Allah bai sa mun same ku ba. To sai muka sa rana muka taho yau, kuma gashi Allah ya kaddara mun same ku, ko ba haka ba? To shine muka yi bayanin cewa tunda yaran kuma alhamdulillah mun ji labarin su yaran ku ba sa zuwa bara a waje, iyayensu suna tallafa musu su ci abinci, su suturan su da sauransu, su je gona kuma. To mu abin da muka zo muku da shi shine, tunda har yaran ba sa bara, alhamdulillah, za su ci gaba da karatunsu. Cikinsu in akwai waɗanda suke bukatan a musu, a koyar da su sana'o'i daban-daban, idan sun gaya mana, bayan Ramadan insha Allah za mu dawo, sai a yi magana akan a kawo wadda za su yi musu abu na, ko ma a zaɓe su a kai su can cikin gari, cikin Keffi, ko kuma inda dai Allah Subhanahu Wataala ya kaddara za a zo a zauna a koya musu sana'o'i. Mun gane?